محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah tashar mai albarka za ta dinga kawo muku hadisai daga bakin malamanmu na sunna. Insha Allah. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Lahadi 20 ga watan Zulqa'da a shekara ta 1443 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan 6 a shekara ta 2022 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Riyadus Salihin daga masallacin Ihya'us Sunna da ke Gwammaja 'yan majalisu cikin birnin Kano. A yau insha Allah za mu darasi na biyar. In ba manta ba, muna karatu cikin Kitabul Ma'murat, babul ikhlasi wa ihdarin niyya, kuma mun tike da ƙarshen hadisi na shida, haka ne? Za mu tashi farkon hadisi na bakwai. Mala ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu an, an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Sai ce Abdurrahman ibn Sakhar radiyallahu anhu, Abdurrahman dan Sakhar, Allah ya ƙara masa yadda. Abu Huraira yana daga cikin sahabban da aka yi saɓani mai yawa akan sunansu, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa alkunya, to wannan alkunyar sai ta danna sunansa na asali saboda albarkar ambato na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan annabi yana kiran ka da suna, to wannan sunan sai yayi albarka sama da sunan da iyayenka suke kiran ka da shi, sai ya zama ya danna sunan da iyayenka suka raɗa maka, sai mutane sun fi sanin ka da wannan sunan sama da sanin da aka yi maka da sunan da iyayenka suka yanka maka rago. To daga cikin sahabbai akwai masu irin wannan, kamar Abu Sa'alabat al-Khushani. Abu Sa'alabat al-Khushani, malamai sun yi saɓani akan sunansa, menene sunansa na asali, har ma an manta da shi saboda me? Waccan alkunyar ta danna sunan asalin. To haka ma Abu Huraira. Abu Huraira an yi saɓani sama da 30 akan sunansa na gaskiya. Wasu su ce wane ne, wasu su ce wane ne, wasu su ce wane ne. To amma dai abin da ya fi rinjaye a wajen malamai shine Abdurrahman. Asalin sunansa kafin ya musulunta Abdushams, bawan rana. To da ya musulunta sai annabi ya canja masa suna. To amma yana da wata 'yar kyanwa ƙarama da yake kiwo, ita ce Huraira ɗin. Tasgiri ne na Hirra, Hirra mage, Huraira 'yar mage. To yana da wata 'yar kyanwa da yake kiwo, to sai manzo Allah yake ce da shi Abu Huraira ko Aba Huraira ko Aba Hirra, baban 'yar ƙaramar kyanwa. To shikenan sai wannan sunan ya bi shi, sai aka manta da sunansa na asali. Amma wannan abin da malam ya faɗa kamar ya ɗauko cikin saɓanin malamai ne abin da ya fi rinjaye na cewa sunansa shine Abdurrahman ibn Sakhar Ad-Dausi al-Yamani, mutumin ƙasar Yaman ne, ɗan ƙabilar Dausu ne. Ya musulunta a shekara ta 4 bayan hijira, ya zo Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya musulunta kai a shekara ta 7 bayan hijira. Ya zo annabi ya fita yaƙin Khaibar, ko zai fita yaƙin Khaibar, da haka a wannan lokacin ya iso Madina. Ya musulunta a hannun Amir ibn Fuhaira Ad-Dausi al-Yamani, shi ma ɗan ƙabilar ƙasar Yaman ne, ƙabilar Dausu, wanda shi ya zo Makka ya musulunta a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya koma garinsu ya ci gaba da wa'azi. To yana daga cikin waɗanda suka musuluntar da mutane da yawa. Abu Huraira a hannunsa ya musulunta. Abu Huraira yana da falaloli masu tarin yawa. Bai daɗe da annabi ba kwata-kwata, shekararsa 4 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya kere da yawa daga cikin sahabbai falala, musamman ta fuskar ilimi.
Musamman ta fuskar riwaya, domin shi tun da ya musulunta ba inda yake zuwa. Ya ce ba na kasuwanci ba don ba ni da jari ba, ba na sana'a ba don ban iya ba, sai don ba na so in yi misin ko in kuskure wa wani abu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daka da dare da rana, da safiya da maraice, da sanyi da zafi, kai hatta aure Abu Huraira kin yi yayi, sai da manzo Allah ya bar duniya sannan Abu Huraira ya aure. Da aka yi tari a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba dare ba rana, duk wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi Abu Huraira yana kallo. Allah ya masa baiwar hadda mai yawa, wanda a farkon al'amari bai da hadda, in an yi karatu sai ya manta. To sai ya zo ya koka wa Annabi ya ce duk lokacin da kai karatu ina ƙoƙarin in haddace, amma hadda tana bani wahala, abubuwa da yawa suna kuɓuce min. Sai Annabi ya ce ciro mayafinka. Sai ya ciro mayafinsa, sai Annabi ya ce shimfiɗa a ƙasa, sai ya shimfiɗa. Sai Annabi ya masa wata addu'a, amma ba a rawaito lafazin addu'a ba. Kawai Annabi ya masa wata addu'a sai ce ɗauki ka mayar a jikinka. Sai ya ɗau mayafin ya yafa, ya ce tun daga wannan ranar ban taɓa jin wata kalma ɗaya daga Annabi ta suɓuce min ba. Shi yasa shi da kansa yana buga ƙirji ya ce ba wani a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da nake shayin a zo a ƙyaƙƙura tsakanin ni da shi ta fuskar hadisai sai mutum ɗaya, shine Abdullahi ɗan Amr ɗan As. Tare suka yi gwagwarmayar neman karatu a wajen Annabi. To sai dai shi Abdullahi ɗan Amr yana haddacewa kuma yana rubutawa, shi ko Abu Huraira baya rubutawa, duk abin da ya ji da ka yake haddacewa. Ya ce to kaga ka'idar mai biyu ai yafi mai ɗaya. Da haka Abdullahi ɗan Amr ne kaɗai nake shayin in muka yi ƙura da shi ta fuskar hadisai zai fi ni. A ƙarancin shekarun da ya zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaito hadisai sama da 1000, aƙalla hadisansa 5,000 da wani abu. Su guda bakwai cikin sahabbai daman sun fi kowa yawan hadisai. To shi Abu Huraira shine na farkon su, shine number 1. Shine mai Baiquni ya ce sab'atun min as-suhbi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith an al-mukhtar khairi mudar. Sai ce Abu Huraira, Sa'adun, Jabirun, Anasun, Siddiqatun wa Ibn Abbasin kadhaka Ibn Umar. Mutum bakwai cikin sahabban manzo Allah sun rawaici hadisai sama da dubu dubu. To na farkon su ya ce Abu Huraira, kaga shine number 1. To sannan Sa'ad. Sa'ad ana nufin Abu Sa'id al-Khudri, domin asalin sunansa shine Sa'ad ibn Sinan al-Khudri. Da haka Sa'ad shine na biyu. An gane ko? Abu Huraira, Sa'adun, sai Jabir ibn Abdullahi, sai Anas dan Malik. An gane ko? Anas, sai Nana Aisha Siddiqatun, sannan sai Ibn Abbas, sannan sai Ibn Umar. Abu Huraira, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yadda, ane masa laƙabi da Hafizus Sahaba, mahaddaci a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya kasance shine wanda ya fara buɗe makarantar manya, adult class, makarantar manya. Tun Annabi yana da rai Abu Huraira yake da makarantar manya kuma ta dare. Manyan sahabbai in suka tafi da rana, masu zuwa aiki sun tafi, masu zuwa noma sun tafi, masu zuwa sana'a sun tafi. Duk da rana abin da aka tattauna a majalisar manzo Allah ba su sani ba, ba sa nan. Don suka dawo da daddare, shi kuma Abu Huraira duk abin da aka yi da ranan yana nan a gabansa aka yi. To sai su zo bayan sallar isha, shi kuma sai ya karantar da su. Haka ake. Abu Huraira saboda wannan makaranta da yake da ita ta dare, ya kasance baya iya sallar dare, saboda makarantarsa ta dare ta manya ba ta tashi sai dare ya tsala, sai an kai wajen 12 dare ko ƙarfe 1. To idan ya kwanta ba zai tashi ba wani lokaci har ai kiran as-salatu, sai Annabi ya shigo masallaci shi yake tashin sa, sai za a yi kadika mata sala yake tashi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi sai ya ce to na ga alamar kana amfanar da wasu, amma kai kuma zaka rinka cutar da kanka. Zan maka wasiya da abubuwa guda uku ka kiyaye su. Sai ya ce to, sai ce daga cikin abubuwan nan, duk dare in ka tashi daga makaranta kar ka kwanta bacci sai ka yi wuturinka, ma'ana sallar dare kenan, ko dai raka'a ɗaya mafi karanci, ko raka'a uku, ko raka'a biyar, ko raka'a bakwai, ko 11, ko 9, ko 13, wuturi duk lambar dai da ba za ta rabu ba. Na biyu ya ce da shi kar ka yadda duk wata baka yi azumi sau uku ba, su ne ayyamul bidi, 13, 14, 15. Duk yadda wasu abubuwa suke ɗauke hankalinka, to aƙalla dai a wata ka samu yin azumi sau uku.
Abu na biyu, na uku, sai ce da shi kuma kada ka rinka sakaci da sallar walaha, mafi karancinta ita kuma raka'a biyu. To shine Abu Huraira yake cewa badaɗai na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yayi min wasici da abubuwa guda uku, ba zan taɓa barin su ba in dai ina raye. To sai ya faɗi waɗannan abubuwan guda uku. Yana da kwaɗayin ilimi ko da yaushe. Duk lokacin da annabi zai ba da wata dama ya ce a yi addu'a, Abu Huraira in dai zai yi addu'a shi ilimi yake roƙa, shi ilimi yake roƙa. Wata rana Abu Huraira yana wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga Zaidu bin Sabit mutumin Madina. Waɗansu baƙi sun zo wajen Zaidu, shi kuma sai ya kawo su su gaida annabi. To ka'idar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, idan ka zo ka gaishe shi, in yana da wani abin kyauta zai ɗauka ya baka, idan kuma babu to sai ya maka wani abin. To lokacin da waɗannan baƙi suka zo suka gaida annabi, annabi ya laluba sai ji babu abin da zai ba su, sai ce to ku yi addu'a, zan sa baki, duk abin da kuka roƙa Allah zai ba ku. To tunda su ne baƙi, su suka zo, sai aka ce su su fara. Kowa ya gama kwarara addu'arsa da burace-buracensa, annabi ya ce amin. Shikenan sai aka ce to kai ma Abu Huraira yi. Sai bakan damiyar addu'a, sai ce Allahumma inni as'aluka ma sa'alaka sahibaya wa ilman la yunsa. Allah, duk abin da waɗannan abokan nawa guda biyu suka roƙa ni ma ina so. Abin da ba su roƙa ba wanda ni kuma nake so na wani musamman ilimin da ba mantuwa. Sai suka ce a mu ma a dawo. Sai annabi ya ce an gama, an gama, ai tunda ba ku roƙa ba ya riga ku shikenan. To amma Abu Huraira ya sha wahala ƙwarai a rayuwa. Za ku ji ana faɗar waɗansu mutane ana ce da su ashabu suffa. Waɗansu samari ne suka taru a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ki aure, suka ki sana'a, suka killace kansu kaɗai don neman ilimi. Wanda daga nan ne aka samo mutum ya ce ba zai yi aure ba sai ya yi digiri ko makamancin haka. In zai iya riƙe kansa ba laifi. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa akwai wanda suka yi wannan. Abu Huraira yana daga cikinsu. Suka ƙi aure, suka ƙi komai, kawai ilimi suke nema. To Abu Huraira yake ba da labari ya ce wallahi sau da dama mutane za su zo su ganni a kwance a masallaci suna tsallaka ni, ɗaukar su bacci nake. Ya ce amma ba bacci nake ba, yunwa ce ta kayar da ni, amma ba zan iya cewa wani ya bani daidai da abinci ɗaya ba, loma ɗaya ba, ba zan iya roƙa ba. Da haka ilimi dole sai da wahala, sai da wahala. La yuta'u hadha al-ilm bi rahatil jism, kamar yadda magabata suke faɗa, ba a samun ilimi da daɗin jiki. Kana cikin AC, a sai dai in ka gama shan wahalar ka zo ka sha AC. Kana cin jarmiya lokacin neman ilimi, a'a, sai dai in ka gama shan wahalar ka ci gajala sai kuma ka zo ka ci jammiya. Wanda ya ga kana cin jammiya sai ya ɗauka tun daga farkon rayuwar da jammiyar aka fara. Ba da jammiya ake fara ba, ilimi ba a masa haka. So da haka Abu Huraira ya sha wahalhalu ƙwarai da gaske a rayuwarsa, ba dan komai ba kuma sai dan neman ilimi. Da haka Abu Huraira yake cewa wallahi mutane da yawa suna zargin sa, kafiya magana kullum sai kai ta cewa annabi ya ce, annabi ya ce. Yace wallahi ba dan hadisi ƙwaya ɗaya ba, ko ba dan aya Qur'ani ƙwaya ɗaya ba, da ba za ku taɓa jin bakina ya ce muku wani abu ba. Shine faɗin Allah, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Da kuma faɗin Allah, wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunahu lin-nasi wa la taktumunahu. Yace wallahi ba dan ayoyin nan guda biyu ba, ba za ku taɓa jin bakina ba. To amma ina tsoron kar in mutu in je wa Allah ya tuhumce ni da na ɓoye ilimi. Ko 'yan Shi'a masu zagin sahabbai in suka zo kan Abu Huraira zagi na musamman suke masa. Me yasa yafi kowa magana? Me yasa yafi kowa hadisai? To ga uzurinsa da yasa ya faɗa. Sannan duk cikin sahabbai ba wanda ya ba wa ilimi kulawa ta musamman irin tasa. Su sauran manyan sahabbai za ka tarar cewa suna da iyalai, suna hidimar iyalansu. Sayyidina Umar duk da kuke ganinsa yake ba da labari, ya ce dabara muka yi ni da wani abokina ɗan Madina maƙocina, muka haɗa jari muke kasuwanci iri ɗaya. Yau shi sai ya fita kasuwa ya je ya buɗe mana shago a yi ciniki, ni kuma in tafi makaranta wajen annabi. Idan ya dawo daga kasuwa da yamma, ni kuma na dawo daga majalisin annabi, sai mu zauna, shi ya faɗi kasuwancin da aka yi da ribar da aka samu mu raba, ni kuma in karantar da shi hadisai. Gobe kuma shi ya tafi makaranta, ni kuma in tafi kasuwa, haka muke yi. To shi Abu Huraira gaba ɗaya kasuwancin ya daina. To yanzu ka haɗa wanda yake yau ya zo makaranta gobe ya ki zuwa da wanda kullum yake zuwa, kaga ba zai yi ba.
Haka nan za su ce maka to ai shi shekara 4 kaɗai ya zauna, ga waɗanda su tun farkon rayuwa annabi irin su Sayyidina Ali, to su kuma mulki ne ya shagaltar da su. Yanzu akwai da yawa cikin manyan masu mulkin ƙasar nan wasu daktoci ne ko? Yanzu ka haɗa daktan gwamna da daktan da yake jami'a yake ɗaukan alli, duk daktoci ne, amma daktantaka su ba ɗaya bace, saboda wancan yana practicing, wannan baya practicing. Wancan daktan yana ta fama da budget, wannan kuma yana ta solving formuloli na maths da chemistry, biology, physics da sauransu. Gogewarsu ba ɗaya bace, wannan ya shiga aji, wancan bai shiga aji ba. Kamar lauya ne, dukkanin lauyoyi lauyoyi ne, amma da lauyan da yake zuwa kotu da lauyan da baya zuwa kotu gogewarsu ba ɗaya bace, duk sunansu lauyoyi. To wannan shine abin da ya bawa Abu Huraira gogewa da kuma ɗara sauran sahabbai ta fuskar ilimi. Kuma zalika fadlullahi yutihi man yasha. Idan Abubakar ya zama shine halifa na farko, Umar halifa na biyu, Uthmanu na uku, Aliyu na huɗu, to kuma shikenan duk sai falalar ta taru a kansu. In dukan su kaɗai Allah ya tara wa falala, mu me za mu samu? To haka Allah yake rabon falalarsa. Yana daga cikin maganganun da Sayyidina Al-Hasan ya gaya wa Sayyidina Husaini kafin ya fita Karbala, abin da ya faru ya faru a kashe shi. Lokacin da yake masa nasiha ya ce kai yaro kar ka tafi, ya ce ya za a yi ka yi tunanin cewa Allah zai tara mana dukkan falala, sauran mutane fa su ma bayin Allah ne, mu Allah ya ba mu annabta, ya ba mu kaza, ya ba mu kaza, kuma mulkin ma ba za mu bar mutane su yi ba. Ya ce wannan mulkin da kake gani ba na so ba ne, kuma inda wani zai nema ni na fi ka cancanta in nema don sama nake da kai. To amma na fahimci cewa Allah yana da hikima, idan ya ba wani kaza, wani kuma sai ya bashi kaza. In ya ba wani kuɗi, wani sai ya bashi ilimi. In ya ba wani kuɗi ya ƙwace lafiya, wani sai ya bashi lafiyar ya hana shi kuɗi. To haka Allah yake al'amuransa. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Sannan idan kun ce Nana Fatima ai yar manzo Allah ce, ta tashi da babanta, yafi kamata tafi kowa sanin babanta. To ka'idar lokacin da annabi yake da rai ba mai magana sai shi. Yo zai yi duk ilimin ka ka zo gaba annabi ka ce za ka yi magana ne? Ina ma ilimin naka yake? A lokacin kake koya. To lokacin da annabi ya bar duniya sai kuma manyan sahabbai suka taso, irin su Abubakar, su Umar, su Usman suna nan, waye kuma zai yi rawar kafa a gaban su? Babu. Ita kuwa Fatima da annabi ya bar duniya wata 6 ta bishi, raɗaɗin ma rabuwa da mahaifinta bai sake ta ba, ballantana har ta kafa makaranta har ta fara ba da karatu. Wannan shine dalilan da suke a fili. To shi yasa zaka ga waɗanda suka yi tsawon rai a cikin sahabbai kuma suka riski zamani mai tsawo bayan shuɗewar manyan sahabbai, to su suka fi ba da ilimi, ba wai su suka fi ilimin ba. Zai yi an fi su ilimin, amma shi ka'idar ilimi in baka karantar ba, ba a sanin kana da ilimi. Yanzu da yawa akwai manya-manyan malamai a Singa, a Kwari, a kaza a kaza, sun shiga cikin 'yan kasuwa sun saje. Waɗansu su wallahi tare da manyan malamanmu suka yi karatu a jami'a Islamiyya da sauransu, amma ba ka jin su kwata-kwata. Saboda me? Saboda ba su shiga duniyar ilimi ba, su duniyar 'yan kasuwa suka shiga. To ka duniyar 'yan kasuwa daidai jarinka daidai sunanka, in an ɗara ka jari dole a danne ka. To haka ma a duniyar ilimi, in ka karantar ilimin ka ya tumbatsa sai a san ka, baka karantar ba ka ja baki kai shiru shikenan ba za a san ka ba ko kana da ilimin. Imamu Malik akwai da yawan malaman da suka fi shi ilimi a zamaninsa, amma me yasa ba a ji su ba? Saboda ba su karantar ba. Shi kwa sai ya karantar. Karantarwa ita take sa a san wane malami, kuma baya nuna ya fi kowa ilimi, amma dai albarkacin wannan karantarwa sai Allah ya fantsama sunansa. Malik yana da sa'anni a karatu, yana da malamai ma a Madina, amma wanda duk duniyar ilimi ta yadda sun fi shi, bal ma wasu su suka karantar da shi, amma ba su yi sunansa ba saboda ba su karantar ba. To da haka da yawa daga cikin sahabbai sun fi Abu Huraira ilimi, sun fi shi zama da annabi, amma tunda ba su karantar ba saboda wasu uzurrurruka na rayuwa, to yasa ba a ji su ba. Abubakar yana ta fama da mutane, musamman lokacin da annabi ya bar duniya, da yawan mutane sun ɓaɓɓalle sun ce su sun daina musuluncin. An samu tawaye, an raba kan musulmi, daular musulunci za ta wargaje. Sai da Abubakar ya zo ya shiga yaƙi don ya dawo da wasu. To wannan yaƙin bai ba shi damar ya zauna ya karantar ba. To haka Umar, to ballantana kuma na ƙarshen su Ali, wanda ya fi kowa fuskantar ƙalubalen yaƙi cikin dukkan waɗannan halifofin guda huɗu, saboda a zamaninsa yaƙi ya fi yawa. Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa rahama kuma ya ji kansa da dukkanin sauran sahabbai, ya ƙara yadda a gare su. Da haka ana cewa sunansa shine Abdurrahman, babansa shine Sakar, sannan kabilarsa ita ce Daus, ƙasarsu kuma ita ce Yaman, balaraban Yaman ne. Manzo Allah yawa mutanen Yaman addu'o'i da yawa da fata na gari da shaida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu yamani wal hikmatu yamaniyya.
Imani ɗan Yaman ne, hikima ma 'yar Yaman ce. Lokacin da mutanen Yaman suka zo suka musulunta, manzo Allah ya ce ga mutanen Yaman nan sun zo muku, mutane masu taushin hali, masu sauƙin kai, masu kyawawan ɗabi'u. So da haka wannan yana daga cikin falala ta mutanen Yaman wanda Abu Huraira yana daga cikin su. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna Allah la yanzuru ila ajsadikum, lallai Allah baya kallon gangar jikinku, wala ila suwarikum, kuma baya kallon kyawun halittarku. To cewa Allah baya kallo ya nuna yana yi, yana kallon, tabbatar da sifar kallon tukuna daga Allah. An gane ko? Kamar kunya ce, Allah yana jin kunya, amma ba kowace iriyar kunya ba. Shi yasa Qur'ani ya ce inna Allah la yastahi ay yadriba masalan ma ba'udatan. Ba za ka ce Allah baya jin kunya ba. Allah yana jin kunya, amma wace iriyar kunya? Ba kowace kunya Allah yake ji ba. Kunya wajen bayanin gaskiya Allah baya ji. Duk abin da zai bayyanar da gaskiya wanda aka buƙaci a bayyana wa mutane su fahimta, to Allah na iya yin wannan, baya jin kunyar wannan. Lokacin da Allah ya buga misali da ƙudan zuma, ya buga misali da gizo-gizo, ya buga misali da normal ƙuda, ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu, da kuma masalul ladhina ittakhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti labaytul Ankabut law kanu ya'lamun. Sai kafirai suka ce kai, ya ma zai a ce Allah duk girman sa ya tsaya yana buga misali da kuda? Ya zai a ce Allah duk girman sa ya tsaya yana buga misali da gizo-gizo? To shine sai Allah ya ce inna Allah la yastahi ay yadriba masala. Shi Allah baya jin kunya wajen buga misali, ma ba'udatan, na abin da yake da kamar sauro, fama fauka ko sama da haka. Da haka abu ko ƙasa yake da sauro, in dai bayanin gaskiya ta biyo ta kai, Allah zai faɗa, baya jin kunyar wannan. Kar ka kalli girman Allah da ƙanƙantar abin, in dai saƙon zai isa, buƙatar za ta biya, to Allah zai yi. To shi yasa za mu ga da yawa daga cikin sahabbai idan suka zo za su yi wa annabi tambaya mai nauyi, sai sun yi shimfiɗa da irin wannan. Wata rana annabi yana tsakanin matansa Ummu Salama da Aisha, sai ga Ummu Sulaim mahaifiyar Anas ɗan Malik tana so ta yi tambaya, amma tambaya ce mai nauyi tsakanin namiji da mace. Tambaya ce akan shin mace tana iya mafarki na sha'awa kamar yadda namiji yake yi, ta yi mafarkin ta ga namiji yana saduwa da ita? To in ta yi irin haka ta tashi sai ta ga ruwa ya fita daga jikinta, yaya za ta yi? To da ta zo za ta yi wannan tambayar, ga annabi ga matansa, sai ta ce ya Rasulallah, inna Allah la yastahi min alhaq. Ya ma'aikin Allah, lallai Allah dai baya jin kunyar gaskiya wajen bayyana ta da bayaninta. Wa hal alal mar'ati min ghuslin idha hiya ihtalamat? Shin mace ma za ta yi wanka in ta yi mafarkin sha'awa? To matan annabi sallallahu alaihi wasallam sun ji abin bambara kwai, wai an ce da namiji hajara. Wasu suka kyare ta, ya za a ki gaya wa annabi haka? Aisha ta kalle ta tace fadhatin nisa, wallahi kin kunyata mata, ya za a ki faɗi wannan maganar? Sai manzo Allah ya kalli Aisha ya ce sakilatki ummuki, a hir shiru, karki sake faɗi haka. Idan ba a tambaya, ta ya za a san ilimi? In kika kyare ta kika kashe mata gwiwa ta daina tambayar, to ku kuma za ku yi asarar ilimi da yawa. To shi yasa ita kanta Aisha daga baya da ta gano, sai ta zo tana yaban matan Madina, ta ce rahimallahu nisa al-ansar lam yamna'ahunna haya'un an yatafaqqahna fid din. Allah ya ji kan matan mutanen Madina wanda kunya bata hana su neman ilimin addini ba. Da yawan tambayoyin da suka yi ta wa annabi aka yi ta ba da amsa, ba dan sun yi ba da yau mata suna cikin jahilci. To da haka abin lura a nan shine hadisi ya tabbatar wa da Allah sifar gani, amma ya kore masa ganin wasu abubuwa. Kamar yadda aya ta tabbatar wa da Allah kunya, amma ta kore masa wani nau'i na kunya. Mu fahimci wannan. Karka ce Allah baya gani, a'a, Allah yana gani, amma me yake gani? Akwai abubuwan da yake gani, akwai abubuwan da baya gani. Baya ganin su ba dan baya gani ba, sai dan ba su kai ya gansu ba, baya ɗaukar su da muhimmanci. Irin abin da Bahaushe yake cewa in na raina kasuwa ko sautu ba ne mata. To akwai abin da Allah a wajensa bayi da kima, baya kallon sa. To daga cikin irin waɗannan abubuwan akwai gangar jikin ɗan adam. Duk ka zo kai ta ɓata lokaci, kaga har namiji bilicin yake, a je a goge can, ba ta akai kakkai tsafta ba, ka yi tsafta, ka goge kaushi, kar ka yaga wa matarka zanin gado da faso.
Amma a ce namiji ya tafi wai ana yi masa make-up, ana shafa abin nan, ana wannan wani irin lalacewa ne. Gwanda mace idan ta goge jikinta, ta yi make-up, ta yi kaza, akwai manufa. Manufa shine dan kai ka ji laushi. To yanzu kai jikinka ya yi laushi kuma waye zai ji laushin? Me amfanin laushin? Wai a banza talaka ya girma sarki. To me amfanin girma? Wa ma ajabun annan nisa'a tarajjalat walakin ta'anisur rijali ajibu. Wani mai hikima ya ce ba mamaki ba ne idan mace ta yi kwaikwayon namiji, ita ɗaukaka ta samu, amma namiji ya koma yana kwaikwayon mace, haba haba. Namiji da jambaki, namiji da ɗan kunne, namiji da makeup, shafa hoda. A'a, bar jikinka natural amma yi tsafta. Kai natural beauty ne, da kyawunka aka yi ka, ko ba haka ba? Amma ita mace akwai bayan kyan halitta sai ta yi ciko, sai ta yi ƙari. Haka Allah ya yi su. A faman yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Ubangiji ya ce ba kwa ganin wanda a cikin kwalliya aka halicce su, kuma yanzu nan ta cuce ka tafi ka kuka? Ai sai mace ita ce ma laifi, kuma an zo mai da magana ta fashe da kuka, to sai ka rasa kai kuma me za ka yi. To da haka dai Allah subhanahu wataala baya kallon kyan gangar jiki, abinda ake nufi wajen ba da lada. Dan ka ɗauka teɓar da kake ta shiryawa, ƙila da dukiya haram, fatar da kake ta gogewa, ƙila shafe-shafen da kake ta yi, a wajen Allah zai maka rana. Ƙila sallar mai fata mai laushi kana tsammanin za ta fi sallar mai kaushi lada, to babu wannan a wajen Allah. A duniya ne wannan yake maka amfani. Yanzu idan za ka shiga wani babban gida, babban rigar ka sai ta sa jami'an tsaro ba za su tambaye ka ba, zo ka wuce. Da na je tafsiri, wani attajiri a Lagos ya bani aron wata mota ake yawo da ni, wai ana ce da ita G-Wagon, kuɗinta wajen miliyan 350 da wani abu. Duk inda muka keta jami'an tsaro duk ƙaƙalansu na Lagos ba sa tare mu, wallahi ba sa tare mu. Ya ce mun ya taɓa zuwa gidan Tinubu, yana zuwa gidan, gidan yana da tsaro, amma yana zuwa gidan aka buɗe, sai da ya shiga aka gane ba mai gidan ba ne, saboda tsabar rayuwar jari hujja. To mu a duniya waɗannan abubuwan su ne mana amfani. Babban rigar ka sai ta sa a girmama ka, ko ba haka ba? Kyawun fatar ka sai sa a girmama ka, wata alfarma da kake da ita sai ta sa a girmama ka. To amma shi Allah a wajensa babu wannan, aikin ka yake kallo. Duk yagewar rigarka in ka yi aiki mai kyau Allah yana so, ba rigar yake kallo ba, aikin yake kallo. Dukkan rigarka in aikin ka bai kyau ba, ba ruwan Allah da kyan rigarka. Kai kyan riga yake burgewa, amma shi kyan riga baya burge shi. Ina fata an gane. To kuma wannan yake nuna maka ɗaukakar Ubangiji subhanahu wataala, domin ƙasƙancinka yake sa abin da bai kai ya burge ka ba yake me burge ka. Yanzu ku duba ku ga mu 'yan third world, al'alamu thalis, kamar da Bature yake cewa 'yan duniya ta uku. Idan Bature ce 'yan third world, shi Bature wai shine dan first world, duniyar farko, duniyar kirkira, shi yana iya kera abu. Larabawa su ne 'yan second world, duniya ta biyu, su ba sa kirkira amma suna iya siyan wanda aka kirkira da ɗuminsa. Amma mu ku 'yan zaman suɗi ne, 'yan third world ne, mu ba ma iya siyan sabuwar mota, sai dai ta kumba kullum, ta kumba ce kullum. To mu 'yan third world galibi za ku ga rayuwarmu ba ɗaya take da 'yan first world ba. Yanzu galibi sai ka je ka samu bature ya kai bature, attajiri ya kai attajiri, kayansa uku. Amma mun ka zo ƙasashen mu alfahari ake yi, akwati 10. Yanzu wani babban attajiri a garin nan ake gaya mun masu ɗinkinsa suna Dubai, in aka tashi turo masa kaya daga Dubai sai a turo akwati 30, duk na tsimma ne. To yanzu dan Allah wannan ninke su ma aka baka da shi ba ya ishe ka ba? Da a ce suna wanke kayan su sai wannan kayan mai yawa. Wata rigar da zaka ga sarki ya kirba, Allah ya kara sarki lafiya, da shi yake matsa kayansa gobe zai sa? Ai ba zai sa ba wallahi. Ku yi tafiya da turawa ku gani, in kaga an zo jirgi ana ta awo ana ta loda kaya, ɗan Afirka ne. Amma bature daga shi sai yadda kansa ƙwaya ɗaya, kayansa zai taho daga wata duniya zuwa ta duniya, rigar jikinsa kawai ta ishe shi, sai brush ɗinsa, sai tawul ɗinsa a cikin abin nan, shikenan. An gane ko? To kowa dai da inda Allah maɗaukin sarki ya ajiye shi. Da haka mu gane cewar duk al'ummar da ka ga riga tana burge ta, to har yanzu matakinta na wayewa bai kai inda ya kai ba. Riga ta burge ka, yanzu a Afirka ne za ka samu mutum mai mota 350.
Akwai wani ɗan Afirka wanda ake faɗa a BBC, Mike Tyson, ɗan boxing ne, yana da mota 350. Duk motar nan ta 350, guda 350 ba babu ta ƙasa da miliyan 50. Akwai wani sanata a Najeriya, shi ma yana da irin wannan sport car, ga sunan kaza. Motar da wata in kullum mota ɗaya yake hawa, sai shekara ta yi bai hawa ta ba. To dan Allah, ina wannan hankalin? Baturen da ya kera wannan mota ba zai yi wannan haukan ba, ba zai yi wannan haukan ba. Ana gaya mun shugaban ƙasar, ina jin ko Dubai ne, wanda ake cewa a 2023 mai zuwa shi zai zamo first trillionaire, ma'ana wanda ya mallaki trillion, ba biloniya ba fa, trillion na dollars, ba na naira ba. Shi yake kudinsa suke rating din zai kai haka. Aka ce yana da fada fada guda 500. Karka ɗauka fada kuma kamar masallacin nan fa, kamar fada irin masarautun, manyan fadoji na alfarma. To shi irin wannan G-Wagon ɗin yana da wajen 700. Da Allah ka ga wata hauka da kamar hankali. To dai Allah baya kallon gangar jikinka. Abin nufi, in kai kana ganin wannan shine mai kima, to Allah ba wannan yake mutuntawa ba, ba wannan yake kimantawa ba. Amma kuma ba ana nufin kar kai tsafta ba, ba ana nufin ka zauna dukun dukun ba, ba haka ake nufi ba. Amma ka sani akwai abin da ya fi wannan kima da daraja a jikinka, shi Allah yake kallo. Shine me? Zuciya. Za mu zo mu faɗa cikin hadisi. Zuciya, dukkan rigarka da dukkan jikinka, in zuciyarka ta lalace, aikin banza ne. Shi yasa zaka ga jikinka da rigarka da ka mutu sun tashi daga aiki. Dukkan jikinka in ka mutu ba za a ɗauke ka a ɗora ka a gadon da kake kwana ba, wallahi baka isa ba. Yanzu gadon ya fi jikinka daraja. Dukkan jikinka idan ka mutu ba za a ɗauke ka a sa ka a motar da kake shiga ba, yanzu motar ta fi ka daraja. Yanzu sai dai a samu wata a kori kura a saka, in an mutunta ka a saka ambulan ta asibiti ta yi ma wi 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 wi, ta je ta kai ka, a kai ka ƙasa a binne ka. Wannan yake nuna maka wannan jikin da kake gani, wanda da yawan mutane sun halaka ta sanadiyarsa, wajen abin da za a ci, wajen abin da za a gyara jiki, wajen make-up. Mata nawa ne suka mutu wajen rage teɓa? Maza nawa ne suka mutu wajen rage teɓa, wajen aje a jajja fata saboda ta tsufa, a daɗa taɓe ta, ta sake, wai ka dawo kamar yaro? Da yawan sun mutu a wannan wajen. To da haka dai jikin ɗan adam ba shi ne mafi kimar abu a jikinsa ba, zuciyar ita tafi kima. Shi yasa Luqmanul Hakim an ce bawa ne asalinsa, wanda Allah ya masa sura, Suratu Luqman. Ubangidansa wata rana ya sa shi ya yanka dabba, sai yake so ya gwada hankalinsa, sai ya ce, "Luqmanu, kawo min tsokokin da suka fi komai daraja a jikin dabbar." Sai yanko zuciya, yanko harshe. Shikenan aka gasa, mai gida ya cinye. Da aka kwana biyu sai ya sake yanka irin wannan dabba, sai ce, "Yanko min tsokokin da suka fi komai sharri a jikin dabbar." Sai sake yanko zuciya da harshe. Domin waɗannan in suka gyaru sun fi komai daraja a jikin mutum, in suka lalace sun fi komai sharri a jikin mutum, baki da zuciya, harshe kenan da zuciya. Shi yasa Laraba suke cewa almar'u bi asgharaihi, dan adam abubuwa ƙanana guda biyu su suka fi komai sharri a jikinsa, zuciyarsa da kuma harshensa. Kuma su suka fi komai kima a jikinsa, zuciyarsa da harshensa in sun gyaru. Inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum, lalle Allah baya kallon gangar jikinku, wala ila suwarikum, kuma baya kallon kyawun halittarku. Malamai masu sharhi sun yi sharhi da yawa. To amma hadisin Imam Muslim ya rawaito shi, kuma akwai wani lafazi a wannan gabar. A wani lafazin dai a cikin Sahih Muslim da Sahih Ibn Hibban da Musnad na Imam Ahmad da Sunan na Ibn Majah, wala ila amwalikum, akwai ƙari, kuma Allah baya kallon yawan kuɗinku. A duniya in ka fi wani kuɗi ka fi shi alfarma, amma a wajen Allah dan ka fi wani kuɗi baya nuna ka kai shi ma daraja a wajen Allah. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfan illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurafati aminu. Ubangiji ya ce ba kuɗinku da yawan ‘ya'yanku suke sama muku matsayi a wajenmu ba, a'a, illa man amana, wanda ya imani shi zai samu matsayi a wajenmu, wa amila salihan, kuma ya aiki na gari, fa ulaika, irin waɗannan, lahum jaza'u dhi'fi, su suke samun sakamako riɓanye, ninki ba ninki, bima amilu, na ayyukan da suka aikata na alkhairi, wa hum fil ghurafati aminun, kuma su ne wanda za su shakata cikin aminci A cikin manya-manyan ɗakunan aljanna. Allah ka samu cikin su da rahamarka. Imam Nawawi, Allah ya ji kansa da rahama, yana daga cikin malamai mutaakhirin na ƙarshe-ƙarshen zamani. Yace wa ma'ana nazarul lahi huna mujazatuhu wa muhasabatuhu. Abinda ake nufi da Allah baya duba a nan, duban shine sakayya da kuma hisabi. Ma'ana Allah baya hisabi akan gangar jiki, a ce to wane tunda yafi wane fari yana da lada kaza, wane shi wankan tarwaɗa ne ladansa kaza, wane shi baki ne ladansa kaza. Ba a haka, ba a hisabin jiki. Ko wane dogo ne tunda ya fi tsawo ladansa kaza, wane kuma matsakaici ne ladansa kaza, wane kuma gajere ne ladansa kaza, wane yana da kiba ladansa kaza, wane bayi da kiba zunubinsa kaza. Allah baya wannan. To a nan abin da yasa Imam Nawawi ya faɗi haka, saboda Imam Nawawi yana daga cikin asha'ira. Asha'ira suna musun fassara kalmar nazar da gani, sukan yi tawilinta, abin da ake cewa tawili. In an ce Allah yana so, sai su ce yana yarda. In an ce Allah yana dariya, sai su ce yana ba da lada. Ba sa tabbatarwa da Allah sifofin da ya gaya wa kansa. Tsoronsu kada in suka faɗi sifar wani ya kamanta Allah da bayi. Domin su idan aka ce Allah yana gani, sai su ga cewa to kamar in ka ce Allah yana gani, ai ka kamanta shi da bayi tunda su ma suna gani. Amma ba haka ba ne ba. Cewa Allah yana gani, gani irin na Allah. Yo ai ko bayi ma ijunan su ganin su ba ɗaya ba ne. Akwai mai lafiyar ido, akwai mai hakiya, akwai mai dundumi, akwai mai ido ɗaya, akwai mai wanda yake ba idandunan gaba ɗaya. To ai ganin su ba ɗaya ba ne. Da haka ko bayi tsakanin su akwai bambanci, ballantana ubangijin bayi. Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Ba wanda ya kama da Allah, amma yana ji kuma yana gani, ji irin nasa, gani irin nasa. Allah yana yadda, yadda irin tasa. Allah yana fushi, fushi irin nasa. Allah yana so, so irin nasa. Domin ƙa'ida shine duk abin da Allah ya sifanta kansa da shi, to dole ka sifanta shi da shi, domin ya fi ka sanin kansa. To amma ƙa'idar da ya baka shine sai ka kore masa kamanceceniya da bayinsa. Wa kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalika. Duk abin da ya ɗarsu a zuciyarka, to Allah sabanin haka ne. Domin shi Allah tunani ba zai iya taɓa kaiwa gare shi ba, ido bai taɓa kaiwa gare shi ba. An gane ko? Ballantana zuciya ta kamanta yadda yake. Ita zuciya tana kamanta abin da ta taɓa gani ne. To in ko bata taɓa ganin abu ba, sai dai ta shaci faɗi. To duk shaci faɗin zuciya game da ta gano Allah ba za ta iya ba, ba za ta iya ba. To da haka ka yadda da duk abin da Allah maɗaukin sarki ya ce yana da shi, kamar yadda annabi ya tabbatar, sahabbai suka tabbatar, ba tare da sun wani tawili ba. Wannan shine matafiya managarciya. An gane ko? Da haka za ku samu da yawa daga cikin malaman musulunci, in an ce Allah yana fushi, sai su ce yana uquba, amma ba sa tabbatar masa da fushi, saboda wai kar su sifanta shi da bayi. A'a, Allah yana fushi, fushi irin nasa. La tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum faba'u bi ghadabin ala ghadab walil kafirina azabun alim. Ubangiji yana fushi kuma yana yadda, radiyallahu anhum wa radu an, laqad radiyallahu anil mu'minin. Sannan yana so, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Da haka Allah yana so, yana yadda, yana gani, yana ji, amma duk ba irin na bayi ba. To da haka Imam Nawawi a nan yayi ƙoƙarin yayi tawili. Wa qala al-qari Mulla Abul Ali al-Qari, shi ma ya ce qawluhu inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, da hadisi ya ce inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Allah baya kallon sifofin halitta ku, ai nazar tibarin, kallo na ba da kulawa. Ma'ana Allah baya kallon jikinka ya bawa wannan kallon wani kulawa har ya gina hukunci akai, baya wannan. To kaga a nan zaka iya ɗaukar bai yi tawili ba, ya ce kallo amma kallo na ba da kulawa. Qur'ani dai ya tabbatarwa da Allah kallo, kuma ya kore masa wasu nau'uka na kallon da ba zai yi ba. Ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilaihim yawm al qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Yahudawa kenan. Wa qala Ibn al-Athir, Ibn al-Athir mai littafin An-Nihaya fi Gharib al-Hadith ya ce ma'anan nazar hahuna, abin da ake nufi da kallo a nan, al-ijtiba'u war rahma wal ataf, zaɓi da jin kai da tausasawa. Ma'ana Allah baya tausasawa mutum dan laushin fatar jikinsa ko dan kyawun rigarsa, Allah baya wannan. Sai dai Allah yana tausasawa mutum dan kyawun zuciyarsa da tsarkin niyyarsa da gaskiyar ƙudurinsa da imaninsa da Allah. Abin da ake so mu kula da shi da kyau ya ƴan uwa a nan shine mu mai da hankali wajen kyautatuwar zuciya sama da mai da hankalin da muke wajen kyautatuwar me jiki da rigar sawa. Sau da dama za ka ga kuna abu ɗaya da mutum, Amma ka kasa kamo shi, yayi maka zarra. Wallahi zuciyarsa ce ta fita ka kyau. Zaka ga ma ka fi shi, amma wallahi shi kuma ya fika saboda zuciyarsa ta fi me taka kyau. Abdullahi dan Amr dan As yake bada labari, yace wata rana muna zaune a masallacin Annabi, sai Annabi ya ce yanzu nan wani mutum dan aljanna zai shigo. Shi mutumin bai ji ba, amma kawai ana zaune Annabi ya gaya wa sahabbai. Suna zaune sai suka ga wani mutum ya shigo, ya zo ya kama waje ya zauna. Su su ne masa kallon uku kwabo, kallon hadarin kaji. Washe gari ana zaune a irin wannan lokacin, manzo Allah ana hira ya sake cewa ku tsaya, yanzu nan dan aljanna zai shigo. Suka sake zura ido, sai suka ga wannan mutumin na jiya shi ya shigo. A'a, kwana na uku ana zaune irin wannan lokacin, Annabi ya sake cewa ku tsaya, yanzu dan aljanna zai shigo. Sai suka sake ganin wannan mutumin ya shigo. To daga nan ne sai kishin su ya motsa. Abdullahi dan Amr ya ce sai na alƙawarin sai na gano wannan mutumin me yake ya samu wannan shaida har sau uku Annabi yana ce masa dan aljanna ne. Ya ce sai na tattara kayana, na ce da babana zan ɗan yi tafiya kwana 2 kar a gaba a ganni ba. Aka ce to a dawo lafiya. Ya ce sai na bi wannan mutumin har unguwarsu, bai sani ina bin sa ba. Sai da ya shiga gidansa sai na yi sallama da shi. Da ya fito sai na ce da Allah, bawan Allah, ka taimake ni, saɓani muka samu da iyayena suka ɗan yi fushi, ina son ɗan zauna a gidanka na ɗan wani lokaci, in suka huce zan koma gida. Sai ce ba komai, shigo. Sai kai shi ɗakinsa. Ya ce ni kwa leƙen asiri na zo masa, bai sani ba, ba wani saɓani da muka yi da iyayena. Ya ce da dare ya yi sai na ƙi bacci in ga yaya mutumin nan zai kwana zai yana sallah. Ya ce sai na ga ya tashi ya yi sallolinsa ‘yan ƙwarara, ba su kai 1 bisa goman nawa da nake ba. Ya koma ya kwanciyarsa, ya ci gaba da baccinsa. Da gari ya waye in gani zai yi azumi, na ga abincinsa yake ci. Ya ce haka ne sati, na ga azumin da nake yi ya fi nasa yawa. Domin shi Abdullahi dan Amr, in ba ku manta ba, irin azumin Annabi Dawud yake, yau ya azumi, gobe ya sha, jibi ya azumi, gata ya sha, haka yake azumi a rayuwarsa. Sannan shi kullun daren sa raba shi biyu yake yi, rabi yayi bacci, rabi yayi sallah. Yace gaba ɗaya sai da na caja mutumin nan bai sani ba, na tabbatar na fi shi ibada. Ranar da za mu yi sallama da shi sai na ce bawan Allah, ka yi haƙuri, duk da da farko ne maka ƙarya, ba wani saɓani da muka yi da iyayena, lafiya lau muke. Sau uku ne muna masallaci zaka shigo Annabi ya ce ɗan aljanna zai shigo, wannan yasa na yi kishi, shi yasa na zo in bi diddigi in ga wai me kake ka samu wannan daraja. To amma duk na ga rayuwarka sai na ga duk abubuwan da kake yi ma, ka yi haƙuri, na sun fi naka. Ya ce to amma kana da wani sirri ne? Akwai wata khabi'atu khair, wani sirri tsakaninka da Allah, wani abu da kake a ɓoye ba wanda ya sani? Ya ce wallahi ba wani abu, yadda ka gannin nan nake rayuwa ta haka nake rayuwa ta normal, yadda ka ganni. Sai ce to amma na san dai bari in tuna ina da wani abu. Sai ce to menene shi? Yace duk lokacin da na zo kwanciya bacci, bayan na gama addu'o'in bacci, to abin da nake hararowa shine duk wanda ya bata min a zuciyata na yafe masa, bana kwana da haushin wani a duniya. Sai Abdullahi dan Amr dan As ya girgiza kai ce to a nan na macantaka da mijin da wannan kai zarra. Shi yasa malamai suka ce yanzu Abubakar, sayyidina Abubakar, duk falalarsa da ake faɗa cewa a sahabbai ba wanda ya kai shi, a wannan al'umma manzo Allah ne kaɗai ya ɗara shi. Idan da za a zo a yi maka lissafin ɗaya bayan ɗaya, za ka ga da yawan sahabbai sun fi Abubakar ibada. Abubakar kwata-kwata sallarsa da azuminsa ba su wuce na shekara 23 ba. Idan mun ɗauka Abubakar ya musulunta yana shekara 40, a wani ƙaulin ya musulunta ne yana shekara 38, Annabi ya girme shi da shekara 2. To ya mutu yana ɗan shekara 63. Idan a shekara 38 ya musulunta, kwata-kwata sallarsa ta shekara 25 ya yi. Anas ɗan Malik sai da ya shekara 130 da wani abu. Abin nan Salmanul Farisi a mafi ƙarancin kiyasan da aka yi na shekarunsa, shekararsa 250 a duniya ya mutu. Duk cikin sahabbai ba wanda ya kai shi tsawon rai, Salmanul Farisi. To amma duk da haka Abubakar ya fi waɗannan falala. Yanzu za ka haɗa sallar da ya yi da sallar su, sallar shekara 25 da sallar shekara 250, wanda shi Abu a Salmanul Farisi ba addinin da bai yi ba. Ya yi Yahudanci saboda shi mutum ne tun da Allah ya yi shi mai neman gaskiya. Tun yana bin malaman Yahudawa, idan ya bi malami, in ya ji ga wani gawurtaccen malami, zai je gidansa ya zauna ya rinka koyan ilimi kuma yana ibada. Idan ya ga girma ya zo wa malamin, ya tsufa.
Muna roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a koda yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.